Kullum in ka ji an ce a ada fil waqt, wato wannan sallah an samu matsala da ita a wani sharaɗi cikin sharuɗanta. Ba wai maganan sunna ba ne aka bari. A in sunna ne akwai sujudu sahwu, in farilla ne kuma sai ya in ya sallame bai wani abu na farilla ba sai ya sake wani sallah ta lalace. To amma me in wani sharaɗi ne cikin sharaɗai kamar ƙibla, bai fuskanci ƙibla ba, in an ce a ada fil waqt, to matukan akwai sauran lokacin wannan sallan yayi wannan sallah ya sake ta. Amma sake wannan zai yi fadila, wato fadila ce ba farilla ba ce, domin waccan Allah ya karɓe ta. Ta yaya Allah ya karɓe ta? Domin kuskure ce, domin ya yi ta kuskure. Amma ana so ya sake yin wannan fadilatan domin ya san waccan bata cika sharuɗanta ba.
Baka fassara mana fadila.
Fadila abun da yake, wato abun da ake so.
Mustahabi.
A'a, ba mustahabi ba ne nan, wato wani ƙarin lada ne, wani alheri, ƙarin lada. Allah ya taimake mu. To gobe insha Allah za mu fara babu sahu. Gobe babu sahu, ƙarshen lokacin zuwa muhtarin darurinta. Gobe za mu fara babu sahu, ku karanta shi da kyau da kyau da kyau insha Allah. Babu sahu ina ji zai ɗauke mu har zuwa ƙarshen wannan tafsiri insha Allah. Allah ya taimake mu. To yau Allah ke ce mana innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Lalle wayannan da suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai, to lalle mu ba mu tozartar da ladan wayanda suka kyautata ayyukansu. To kafin ci gaba, akwai kira zuwa ga wato gwamnatin Kaduna, jihar Kaduna, don Allah ta duba matsalar da take tsakaninta da likitocin da ke Barau Dikko, domin ko mutane su samu sauƙin al'amari. Ya kamata likitoci da gwamnati su zauna su samu a yi sulhu game da matsalar da ta sa har suke yajin aiki, domin yajin aikin likita ba abu ne ƙarami ba, wato yana iya ma kai ga salwantar da rayukan mutane. Allah ya ba su ikon daidaituwa. To innal ladina amanu wa amilus salihati, wayannan da suke imani kuma wanda suka yi imani kuma suka yi ayyukan karai, Allah ke cewa mu ba ma tozartar da aikin wanda ya kai ta aiki. A jumla khabar innal ladina wa fiha iqamatu zahir maqam al mudmar, nan an ɗauko zahir an ɗauka shi an ɗora shi kan mudmar. Wal ma'ana ajruhum, ana nufin wato ladansu, ai nuthibuhum bima tadammanahu, Allah zai ba su lada da abin da ita wannan aya ta kunsa na cewa duk wanda ya aikin ƙwarai yana tare da imanin shi, Allah ba zai taɓa tozartar da aikin shi ba, kuma Allah zai ba su ayyukansu daga abin da fi kyawu daga cikin ayyukansu. Ula'ika.
أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
To wayannan da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, Allah ke cewa ula'ika lahum jannatu adnin, jannatu iqama, suna da wato gonaki na zama, ko suna za shiga aljanna iqama. Adnin yani wurin zama, wato dindindin Allah ba zai fitar da su daga wannan ba. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin wannan aljanna. Yuhallawna fiha min asawira, kuma za a yinka musu ƙawa da mundaye. Ƙila min za'ida, min asawir ɗin nan, min ɗin nan ana cewa za'ida ƙari ne a dan kyautata magana. Wa qila lil tab'id, an ce kuma a'a ana nufi daga cikin asawir ne ba duka ba. Wa hiya jam'u aswira, shine jam'i na aswira, ka ahmira jam'u siwar ka himar.
Min zahabin, za a ba su wundaye na zinari, yalbasuna thiyaban khudran, haka nan kuma za su yi ƙasa tufafi ko masu launi kore. Min sundusin ma raqqa min ad-dibaj, wato tufafi za su sa korayen tufafi wanda aka yi su daga alhariri mai laushi. Wa istabraqin ma ghaladha minhu, koko da kuma alhariri wanda ke da kauri. Wa fi ayatul Rahman bata'inuha min istabraqin. A suratul Rahman Allah ya ce muttaki'ina ala furushin, wato za su zama suna jingina akan wayansu furash, gadaje, bata'inuha, wato cikin wato mayafinsu, min istabraq, daga wannan irin alhariri mai kauri. To wannan alhariri Allah ya halatta ma bayin shi a ran tashin kiyama. Muttaki'ina, suna masu wato jingina a cikin su, fiha alal ara'iki, akan gadaje, jam'u arika wa hiya sarir fi hajala. Hajala shine ɗakin da ake gyarawa a sa, wato kamar yanzu a ce wallpaper kenan, a sa mai sutura da labule mai kyau mai kyalli. Wa hiya baitun zuyyina bithiyab, wani gida ne wanda ake gyarawa da tufa wa wasutur da kuma maya abun nan labule, lil urus, wanda yake ana yin shi daga amare. Ni'mat thawab, wannan madalla da wannan lada, aljaza aljanna, lada wannan ta aljanna, hasunat murtafaqa, kuma ta yi kyau ta zama wurin jin daɗi. Ay manfa'atuha, abinda ake samu na amfaninta, wa maskanan, da kuma mutum ya zama mazaunin shi, wa manzalan, da mazauni. Fihi mushakala, da ya ce hasunat murtafaqa, an yi mushakala lima taqaddama min wasfin nar, aka ce sa'at murtafaqa ma ahliha. Wannan inda Allah aljanna take, wato aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi Abu Hurairah yake cewa, wato Allah wa a'adattu li ibadi, na shirya ma, na yi ma bayi na salihina, salihai tanadi na aljanna, ma la aynun ra'at, abinda wani ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, babu wani kunne da suka ji labarinta, wala khatara ala qalbi basharin, ko zuwa ma mutum, wani mutum a rai ya duba ya ga ya ce wai kai aljanna akwai kaza, abun bai zo ma dan adam ba a zuciyar shi. Zukhran, wato wannan abun Allah da ya ajiye shi. Saboda haka aljanna akwai abubuwan da hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Dan na'imul janna, ya Allah kada ka haramta mana wani abu na na'im, na jin daɗin aljanna, kuma ya Allah kada ka shafe mu da wani abu na azabar lahira. To walamma wasafa ma'al ahli ta'a, da Allah ya ba da labari da sifan makomar mutane masu da'a, wa ma'alu ahli ma'asiya, da kuma makomar mutane masu saba ma Allah, fil akhirah, ran tashin kiyama, zakara fi ma yati, abinda zai zo kuma ayoyi, khatimatu tughyan, wato Allah zai nuna duk mai tagawa ƙarshen shi ya yake zama fi duniya, a duniya ma kafin lahira, wa aqibatuhu, da kuma uqubar shi, bi darbi misalaini fa qala, Allah zai ba mu misalin biyu, duk mai tagawa, duk mai daga kai, duk mai ƙetare haddi, duk mai sabon Allah, Allah zai ba mu misalai guda biyu yanda ƙarshen shi tun duniya ma kafin lahira. Wa iyadu billah. Wadrib lahum.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
To Allah ya ce wadrib ya Muhammad, ay ij'al, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sa musu lahum, yani ka ba su bi misali al-kuffar ma al-mu'minin, wannan misali ne ga kafirai tare da mu'minai. Mathalan rajulaini, misalin mazaje guda biyu, badal, yani rajulaini badal na mathalan, wa ma ba'dahu tafsirun lil mathal, abinda zai zo tafsiri ne na wannan abun nan mutane. Ja'alna li ahadihima, sai Allah ya ce muka sa wa ɗayansu, shine kafirin alkafir, jannatai ne, muka ba shi gonaki guda biyu, bustane. Waja'alahuma ithnain, Allah ya sa su jannatain, wato gonaki guda biyu nan, ikthar imta' akthar imta', wa domin ko in an baka gona biyu yafi yawan jin daɗi. Fa yahuffuhu as-surur yamina wa shimal, saboda haka farin ciki zai kewaye shi dama da hagu, wato zai nutse cikin farin ciki.
Wannan gonakin biyu min a'nabin, daga inabi, wa hafafnahuma, sannan muka zagaye wannan gona ta inabin bi nakhlin, da itacen dabino, waja'alna bainahuma zar'a, kuma tsakanin gonan dabino da tsakanin gonan koko, tsakanin abun nan na inabi, muka yi wani shuke kuma, yani yuktatu bihi, wanda yake za a cin abinci. Wancan itace ne, wannan kafiri Allah ya bashi wannan gona. Kun ga tun nan ma a Qur'ani za mu ga ashe akwai multiple cultivation, gona ɗaya ka shuka abubuwa da yawa, ba sai ka tsaya kan ɗaya ba. Kuma yawanci irin wannan yana taimakon manomi. A sa me da me kuke haɗawa na a gona ɗaya? Masara da wa da me? Da masara da dawa ko? A'a, lokaci ɗaya, lokaci ɗaya. To kun gani, Qur'ani tuntuni ya nuna mana ni'ima ce wannan. To in Allah ya wa kafiri irin wannan ni'ima, Allah kuma ya ce kiltal jannataini.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
To Allah ya ce kiltal jannataini, wayannan gonakin nan guda biyu, kilta yani mufrad yadullu ala tathniya. In an ce kilta, wato ana nufin biyu, dan in ɗaya ne sai a ce kullu. Wa huwa mubtada, atat yani khabaruhu, ukluha, kowace gona daga cikin wannan gonakin ta bayar da thamaruha, ta bayar da 'ya'yan itacenta. Wayannan inab ya fito, masha Allah, dabino ya fito, kuma abin da ya shuka kuma menene shi ma ya fito ya kyau. Walam tazlim tanqus minhu shay'an, ba wani abu da aka samu na nakasi, gona ta fito cike yanda ake so. Wa fajjarna, kuma shaqaqna, muka tsaga marmaro, khilalaha nahran, ga wani korami yana fitowa daga gare ta, yajri bainahuma, yana gudana gare shi. Kun ga akwai wani shuka da ake yanzu idan ka a yi ɓarnar ruwa, sai a ja wani bututu a